أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yau muna ɗauke ne da raddi zuwa ga Malam Musa Yusuf Kaduna, wadda ake kira da Malam Musa Asadus Sunna. Sakamakon tafiya da Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya yi zuwa ƙasar Iran, bayan dawowansa da fara yin maganganunsa, ai tuni Malam Musa ya fara yin raddi zuwa ga maganganun da Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ya yi. Har Malam Musa yana ƙoƙarin nuna cewa su a wurinsu fa wannan gayyatar da aka yi wa Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi yaudara ce, ana so ne a kira su zuwa ga Shi'a, kamar yadda za mu ji Malam Musan ya ce.
To a iya abin da muka fahimta, wannan muƙaddimar tasa ta zuwa Iran hanya ce daga cikin hanyoyi da za a yaudari ahlus sunna da ita a ɗibe su zuwa ga shi'anci, ko ya sani ko bai sani.
To sai mu ce Malam Musa da kake cewa a ganinku kusuwa, yanzu akwai wani gani da kake jin kana da shi wacce tafi na Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi? Wani gani kenan kake da shi a matsayinka na wadda baka kai shi ilimin addini ba, baka kai shi ilimin zamani ba, baka kai shi gogewa ba, baka kai shi shekaru ba? Kawai don an gayyace shi ya je wani taro sai ka ce wai ana so ne a kira shi zuwa ga shi'anci. A'a, ka dai sani cewa shi dokta ɗin ba zai mayar maka da martani ba kamar yadda namu doktan a nan na Dutsen Tanshi a baya ya maka kaca-kaca.
Kuma kai ne kake cewa ba mu da aikin yi? To ga mana mai aikin ka kai. Ka sa manyan shaddan riguna, ka sa a bayan motanka kana yawon kwaram, shine aikin yi? Ka je gidan hajiya yau, ka je wajen alhaji wancan, kai ne mai aikin yi? Yau an sa wannan riga mai aska, gobe an sa wannan, yau an sa wannan zana, kai duk rayuwanka a jin daɗin duniya kwambo, shikenan kai ne mai aikin yi. Wato mu da kake garma da yar wannan yar riga da yar hula riyal 1 ne, wato da mu bamu da aikin yi ko? Kai ka sani inda waɗannan abubuwan suna burge ni, wallahi in ka sa ɗaya dan sa 100, wallahi dan sa 100, wallahi dan sa 100, wallahi dan sa 100. Kuma ba wanda zai ɗinka mun, ni zan ɗinka ma kaina.
Yau da namu doktan na Dutsen Tanshi ne aka gayyata ya je, baka isa ka fito ka yi waɗannan maganganun ba, don zai maka raddi. Amma wancan saboda ka san ba zai ma haka ba, shi yasa ka fito ka yi waɗannan maganganu. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ka yi ƙoƙarin nuna cewa ai kai ka kai shekaru 20 kana munazara, muƙabala, kana karantar da aƙidun Shi'a, kamar yadda za mu ji.
Duk wanda ya san mu sama da shekara 20 ya san muna bincike akan Shi'a da yin munazara da su da karantar da aƙidunsu. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ko kai dakta ne da kai tun da kake baka taɓa ɗaukar littafin da yake da alaƙa da aƙidar Shi'a ka karantar ba, baka taɓa munazara da su ba. Yanzu wannan littafin Usulul Kafi ne, gashi nan a hannuna. Ina rantse muku da Allah, a matsayinsa na dakta, in ka je wannan littafin na farko na Usulul Kafi, wanda ya ƙunshi mujalladi guda biyu akan aƙidunsu, biyar akan furu, sannan ɗaya rauda, wallahi da wahala ko wannan littafin ka samu a hannun shi. To kuma dan kana dakta sai ka zo ka saki baki da abin da ka ga dama da sunan addini sai ka faɗa. Matsala ta karatu, in ka santa ka santa kawai, in baka santa ba baka santa ba.
To tambayar da muke da shi a nan shine, mun ji ka kai shekaru 20 kana faɗa da Shi'a, bari mu dunkule duk abin mu ce faɗa ne da Shi'a. To gaya mana lokacin da ka ɗauki shekara ɗaya kacal kana karanto aƙidar Shi'a ɗin, ko kuma wahayinta aka ma? A'a, ba wahayinta aka yi ba.
Yadda ake karanta jarida ka nemo littattafin Shi'a kake karantawa. Kana karanta abin ba daidai ba. Alhali Shi'ancin nan karantar ta ake yi. Baka karance ta ba, amma kana iya sukanta. To shi yasa muka ga kana zuwa kana fassara hatta kalmomin da hatta 'yan firamare sun san shi, amma sai ka fassara ba daidai ba. In abin mu kawo misali ne shine sai mu ce kalmar tatbir ka faɗa sai ka ce wai dukan ƙirji, kamar yadda za a ji.
Ya zo ya ce maka wai at-tatbir da 'yan Shi'a suke dukan jikinsu haka a munasaban Ashura.
To kalmar at-tatbir ba shine dukan ƙirji ba. A'a, latmiya shine dukan ƙirji. To wannan absatul ashiya kenan baka sani ba, amma ka zo kana magana a kanmu, har ma kana zarginsa da cewa wai ai yanzu ga littafi kaza shine littafi na farko na tafsiri na 'yan Shi'a, kamar yadda za mu ji.
Wannan shine tafsirin farko da aka fara rubutawa a Shi'a, tafsirul Qummi, shi yasa na zo da shi. Ta yi ba mamaki ko wannan tafsirin da duniyar Shi'a ta fara rubutawa na farko ba shi da wannan littafin, amma ya zo yana so sai ya wanke shugabannin Iran.
To ka ce wai akwai yiwuwar ma wannan littafin bai da shi, amma ya zo yana magana akan shugabannin Iran. Sai mutum ya mallaki tafsirul Qummi da ya magana akan shugabannin Iran? Wa ya kawo wannan ka'idar? Kai, wannan abubuwan naka akwai ban tausayi sosai. Yana da kyau ka sani cewa ko ƙasan da ba ta musulmai ba ne ya je ya ga suna da tsari mai kyau, ya halasta ya zo ya yi mai ya faɗi wannan tsarin, ya yabe su. Amma ina, ku duk abin da ya shafi Iran ɓatanci ne, cin mutunci ne, suka ne kawai yake fitowa a bakin ku, ba yabo ba. Shi yasa yanzu ka fito ka yi waɗannan maganganu. Ina kira zuwa ga mutane masu hankali su dinga amfani da hankalinsu wurin fayyace al'amurra, wurin gane al'amurra, domin waɗannan malamai 'yan 419 ba su nufin al'umma da alkhairi. Yau inda wata ƙasar daban ya je ya dawo ya yabe ta, ba matsala, amma tun da Iran ne kar ya yabe ta, to sai dai ka mutu. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.